Allah, wa kake nema ka nemi waje ka tsaya haka kuma baka yi magana ba?
Eh to, wacce nake nema dai gaskiya na same ta, dan ita ce ta ce ma in jira ta nan za ta je ta dawo.
Wace ce kuka yakan da ita?
Ina jin kanwarka ce ma ai Sadiya.
Oh Sadiya, eh Sadiya kanwata ce. Amma dan Allah ka dan tafi ka nemi wani waje ka jira ta, ka san Alhaji baya so ya ga fuskar da bai sani ba a ƙofar gida.
Haka ne, ba komai, zan je jira ta, ko da ma zuwa ne zan yi da kafin ta dawo. To amma ya sunanka? Ni sai suna na Sadiq.
Ni kuma suna na Sadiq.
Ba damuwa Sadiq, na gode.
Yawwa, bawan Allah. Kai ko me kake yi a nan ƙofar gida?
Idan ma na zo gurin Sadiya ne, take cewa unguwa za ta je, amma in zan iya jiranta zan jira ta, in ce to bara in jira ta ta je ta dawo.
To ita Sadiyar za ta fita, ai sai ta ce ka jira ta a cikin gida.
Eh, da na jira ta a ciki, to akwai wani Sadiq sai ce min ai baka son a zauna a ciki, sai dai in fito wajen jira ta.
Sadiq kenan, ba haka zancen yake ba, kishi ne kawai. Saboda shi na ma alƙawarin zan aura mai Sadiyan, shi yasa ya faɗa ma haka.
An sa ranar auren su kenan.
A'a, ba sa rana ba, ana dai shirye-shirye ne. Saboda haka wa Allah sai kai haƙuri.
To ba damuwa Allah, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Sai an jima, na gode.
Baby, yanzu inda son samu ne abin da muka shirya ya zama gaskiya.
Ni dai na faɗa maka ba abin da zai gagara. Amma sai dai yaushe za ka so ka gaisa da mahaifa?
Yawwa baby, to kin ga irin magana nake son ji. Kin ga yanzu ba zance ya tashi daga wasa ya koma gaskiya. Tunda abu ya je gurin manya, kin ga yanzu abu ya zama gaskiya, ko ba haka ba ne? Irin magana nake son ji kenan.
Assalamu alaikum. Mu gaisa ko?
Aminu alaikum salam.
Ya amaryar taka?
Lafiya ƙalau.
So ƴan mata a dai riƙe alkawari da amana ko? A kakka da. Ba wai sadaka nake nema ba.
A ka dai. Ke?
Kawai dai addu'a ne ma.
Shi kenan, na gode. Ke biki magana ba, shi kuma ba abin da ya bayyana.
Wallahi ɗan gidan ƙwan mamanmu ne ya ɗan samu taɓin.
Na ga alama.
Gwanda ma mu yi mu tafi don sai ya zo ya mana shi.
Mu ƙarasa.
Alhaji, lafiya na ka shigo haka ranka ɓace? Ko ya ɓata ma a ofis ne?
Hajiya, ba wajen aiki aka ɓata min rai ba. Ɓata raina nan ƙofar gidan ne. Kina sanin cewa na haɗa Sadiya da Sadiq aure ko? Amma da na dawo sai an zo tar da wani saurayi a ƙofar gida. Wai yana zaman jiran Sadiya. Ƙwarai kuwa. Na tambaye shi, ce shi, ma bawan Allah, ba na sa ana tsayawa ma nan ƙofar gidan duk da baki ke ban san ka ba, me kake yi a nan? Yake gaya min cewa Sadiya wajen Sadiya ya zo. Ya ce shi ya jira ta a nan wajen za ta an aike za ta dawo.
Wajen ta ya zo?
Allah ya ba da ita lafiya. Allah ya ba da ita lafiya. Allah ya ce kin da kai.
Yawwa, ko ke fa?
Kai dakata. Zan baka zaɓi uku. Idan ka zaɓi ɗaya, ka dace. Idan baka samu ba, su afka maka.
Ai babu wani abu da zaki ce na zaɓa ban zaɓe shi ba. Faɗi ina sauraron ki.
Ka zaɓi wanda za ka iya ba da amsa a ciki. Domin sai da Abba ya min tambaya kafin na fito.
Ina jin ki, daidai da ni ne. Duk abin da zaki faɗa, faɗi ina jin ki. Duk wani abu da za a tambaye ni, ina da amsar bayarwa.
A gidan nan an ma Abba sata, kuma ka san mu uku ne a gida, kamar yacce ka sani. So nake a maƙalawa ɗaya a cikin mutum biyu.
Wa kenan ke kike so a maƙalawa?
Ko dai ka ce kai ne ka sata, ko kuma ka ce Hajiya ce mahaifiyarka. Na farko kenan. Na biyu kuma, ina da ciki.
Kai haba Sadiya.
Ai da saura a hakan da kake gani. To ina da ciki. Idan ka san za ka aure ni, Ka ce kai ta mun, shi ne mafita.
Kai, wasa ne wannan.
Ai yanzu aka fara wasa. Ta ƙarshe shi ne, ka bar gidan nan ka rinƙa zuwa sati-sati. Idan kuma ka ƙi, to ba ni ba.
Kai, kai, munafunci ne kawai wannan aka haɗa shi. Amma bari Alhaji ya zo, zan ji amsoshin tare da tambayar.
Shine na ji abin da aka yi jiya, kuma na amince. Saboda haka Sadiq, ku sasanta kanku da kai da Sa'adiya. Saboda ai abin nan cikin daɗin rai da kwanciyar hankali. Idan har fa ba kwa son abin da nake so, ni ma zan fara ƙin abin da kuke so.
Alhaji, ina ganin abin da yake akwai, mu ci gaba da addu'a Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Amin.
Na gode Alhaji, Allah ya saka da alkhairi.
Amin Sadiq.
Ni Abba, akwai wata alfarma da nake so guda ɗaya.
To, tun kafin ji wannan abin da yake nema, ina so ki sani fa cewa ni kaifi ɗaya ne. Bismillah, ina jinki.
Abba, idan ba za ka damu ba, so nake ka ɗan ƙara min wata 2 saboda in yi tunani sannan kuma in ƙara shiri kan
To shikenan, na ji, na kuma amince. Sai zan fita, sai na dawo.
To shi kenan, Allah ba da sa'a. Allah ya
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajjaji Makatu.
Ah, Safiya ke ce a gidan?
Sanni ya gida.
Alhamdulillah, tana nan ƙalau.
Wallahi lafiya.
Ya maman ta?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ya baban ki lafiya?
Ta ma ce in gaishe ki.
To ina amsawa.
Sadiya tana nan kuwa?
Eh, tana nan. Sadiya.
Na'am.
Ai zafi ai sanyi.
A'a. ‘Yan mata. ‘Yan makaranta. Ka shiga ciki kenan.
Mm.
A'a, ‘yan makaranta an dawo.
Me yasa wayar ki baya shiga sai a yi ta kiran ki, a ta kiran ki ba ta shiga?
In gaya miki wancan maye ne kawai sai na kashe wayan.
Kin ga yanzu ba wannan ba, Sa'id fa ya ce ba zai samu damar zuwa ba.
To, kin san ya za mu yi? Kawai mu je mu same shi.
To ya zan yi da shi?
Na san yadda zan yi. Hajiya!
Na'am.
Hajiya, ya Allah ki zo ki taimake ni, ina son zan raka ta, za ta tafi. Kuma ba kuɗin mota. Wai ba ta da kuɗi.
Ko tafiya za ku yi?
Hajiya, za mu tafi wani guri kuma. Mu ɗin kin san samarin yanzu ba ba da
To dama yaushe? To gashi.
To yanzu bari mu je. Sai mun dawo Hajiya.
To shi kenan, sai kun dawo a lafiya hanya.
Salamu alaikum. Yau ma dai za ta ki sa'a kamar irin wancan lokacin. Da fatan dai rakiya za ki yi ba unguwa za ki je ba.
Haka ne gaskiya, rakiya zan je. Amma daga nan zan wuce unguwa. Ban yadda ka tsaya jira na ba, saboda wancan lokacin ka yi min abin da ba shi kenan ba.
To kin ji abin da ƙawarki ta ce fa.
Ni na so mu je wani guri tare da ita, amma ban sani ba ko ka yi mata waya. Bai kamata a ce in kun yi waya kuma ba ki jira shi ba za mu fita. Kin ga kin saɓa alƙawari kenan.
Gaskiya ban yi ba.
Yanzu abin da za a yi sai dai mu fita duka tare har da kai, idan ya so kai daga baya ka dawo.
Gaskiya ƙawar taki tana yi na sosai.
Yadda nake maka ne shi yasa take yin ka.
To na gode.
To za mu je. Amma yanzu ka je. Idan za ka dawo, ka yi min waya gaskiya.
Gaskiya ina son ki wuce min gaba domin na mallaki ƙawar nan taki Sadiya. Da fatan dai ba za ki baɗa min ƙasa a ido ba.
Kar ka damu, ba ka da matsala in dai muna tare.
Ba damuwa.
Sadiq kenan. Ana ɗan taɓa aikin?
Wallahi Hajiya, ina ɗan goge-goge ne saboda sanyin iska duk ta kwaso ƙura.
Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya taimaka.
Hajiya, dama ina da tambaya.
To, ina jin ka.
Wacce ta ce a yi mata alfarma sai nan da wata 2. Ni kuwa Hajiya kwata-kwata ban gane ba.
Abin nufi, in dai magana aure ne tsakaninka da Sadiya, sai nan da wata 2.
To Hajiya, idan haka ne su kuma masu zuwa gurin ta yaya kenan?
Sharaɗi bai hausu ba.
Gaskiya Hajiya, idan haka ne akwai matsala kenan.
To duk yadda za a nemi mata mafita shine maslaha da hanyar bi.
Shikenan Hajiya, na gode.
Ba ki ɗau ma'aikatan mu da daraja ba.
Tana shiga gona ta.
Me yasa ne?
Za ka kau da kunnenka.
A matsayinki na matar aure.
Me kike tunkawa da shi ne?
Ku ji tsoron Allah.
Kina ɓata mana suna.
Kai abin da za ka yi su ma wani ka bar shi na.
Ma'aikaciya.
Ni fa da ni yallaɓai nake da ma'aikaciya.
Ya saki riƙe da abin da babu shi a ma'aikatar mu?
Kawai ka sa a kore ta.
Kuma a yau ɗin nan.
Idan akwai kuɗi akwai kaya mana.
Kaya iya kaya.
Ka kama mana hotel mana.
Kai jama'a.
Ma'aikaciya. Turka-turkar aikinta da kuma ganin cewar ita tudun na tsirarta, ta ina ne za ta ƙyale mijinta kuma ta bibi jama'ar waje, sai dai kash a wajen neman gira akan rasa ido. Ta ina ne inda aka tsinci haƙori kuma a ce za a saka shi a baki, ba shi wa haka nan, sai dai neman sanin tsirar shine zai kai ta ga halaka. Ma'aikaciya.
Mu bari sai kowa ya tashi daga aiki.
Kuma kaga mutunci na fa ya gangaro.
Wannan dan a jaraba ta. Wai ke me kike nufi ne?
Baka da imani ne?
Ko ki zaman aure ko kuma ki zaman ofis.
Ciwon ƴa mace na ƴa mace.
Ma'aikaciya.
Ni abin da zai same ki shine bana so.
Ni zan je in gwada ta in ga har iya tsawonta.
Wani ya sa kafa mana.
Goyon baya da kika bani.
Ni fa da ni yallaɓai nake da ma'aikaciya.
Wannan wani irin abu ne?
Wai me ke faruwa ne?
Shakwacin da kuma tashi hankalin cikin wannan shiri kadai zai fayyace maka lalacewar yadda mata suke barin auren su sakaka, ta ina ne inda za a gano kuma ta ina ne inda za a hau, menene sakayyar abin. Ma'aikaciya.
Amma baby, tunda na ce na samu lafiya ai sai na fi.
Shine kuma aka fara ta kanki.
Mu je mu yi abin da ya kawo mu.
Lashira za a cuta.
Ni kin ga tafiya.
Ashe zargin mu kike yi ba mu sani ba.
Ma'aikaciya. Mashirin wannan shirin Mas'ud Rabi'u. Ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a tashar mu ta Mafarkin So TV. A nan ne kadai za mu riƙa saka muku shi duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Ma'aikaciya.
Hanyar da ta haɗa ni da kai ita ta haɗa ni da shi.
Ashe haka kika koma?
Dama can a haka nake.
Wato ba za ki daina ba kenan DJ.
Babu yanda za a yi ka canza ni.
Wanda ya ba da umarni Musa Adam Ramos.
Saboda ba za ki iya yin abin da ma'aikaciya take min ba.
Gaskiya ne ba zan iya ba.
Kina mu'amala da Dr. Salim a bayan fage ban sani ba.
Sai ka jira ranar girkin ka ta zo.
Sai ki canja wanda kika ga yafi miki.
Haka tunanin wani zai iya zuwa ya gan mu?
Ma'aikaciya.
Sa mana mana.
Tsalle ɗaya mai matuƙar ƙayatarwa.
Gwagwadare ne ya mana wallahi shine na kwana a gidan su ƙawata.
Ke yanzu mutunci ki ne ki dinga zuwa ɗakin saurayi?
To me a ciki gayyata ta yi.
Tsalle ɗaya.
Yau garin nan babu kwanciyar hankali babu kuma zaman lafiya. Domin talla ya tashi yau bashi da ko sisi.
Kai wa yarinyar nan Talatuwa ce.
Tsalle ɗaya. Shiri mai dogon zango da zai fara zuwa a tagwayen tashoshinmu ta YouTube channel ɗinmu kamar haka. Hali Dubu Hausa TV tare da Ramos Hausa TV.
Haba gogo, ya za na shiga wannan hayaki? Salon kawai na zo ina kauri.
Tsalle ɗaya. Don ganin kitimurmurar da ke cikin wannan shiri sai ka kasance da mu a kowace Litinin. Kuma shiri za a fara shi ranar Litinin wanda ya daidai ga 19 ga watan 10 2020. Kar ka sake a baka labari.
Ana nuna miki layin da zaki bi kina tsallakan kunya?
Tsalle ɗaya ke jefa mutum rijiya amma sai ya yi tsalle dubu bai fito ba.
Kada ki kuskura ki ce za ki mai da karuwa 'yar iska. Duk inda kayana yake tun muna shaidar juna da ke, ki fito ki bani kaya.
Tsalle ɗaya.
Wato duk ƙanƙantar lemon tsami sai ka ji tsinkewar miyau.
Tsalle ɗaya. Kowace Litinin a tashar YouTube Hali Dubu Hausa TV tare da Ramos Hausa TV. Tsalle ɗaya. Tsalle ɗaya. Kar ka sake a baka labari.
Ina ganin abin da ake ta magana kullum dai nake so na ji, ya kamata ka bayyana mana shi yanzu tun da mun haɗu ga mu tare zaune, saboda kullum jan lokaci ake yi, kullum ja ake, na ƙagu da in ji maganar nan.
Wai me kuke ci na baka na zuba ne? Ku bari muna gama karya a tukun. Lau sai muku bayanin duk abin da nake so na gaya muku.
Abba, Umma fa ta bugu ta ji wannan magana, ka faɗa mata ma ko hankalinta zai kwanta.
To shi ke tunda kun matsa kun kasa haƙuri ku bari mu karya. Bari na gaya muku abin da nake so na faɗa. Ba komai ba ne, so nake sanar da ku ne cewa na haɗa auren Sadiq da Sadiya. Kuma ba na buƙatan komai daga hannunsa, zan masa komai. Shi kenan?
Wani Abba, me zan masa Sadiq ɗin nan ne? Da kake cewa ka haɗa ni da shi.
Shi kenan dai. Ku tashi mu je mu karya.
Alhaji, Barka da fitowa, ya safiya?
Na'am Sadiq. Alhamdulillah, kana lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ah Sadiq.
Alhaji.
Ka san wata magana da kai kwanakin baya ko?
Eh Alhaji, mun yi, na tuna.
Yawwa, to magana ce. Saboda haka abin da ke so da kai shine ka samu Sadiya. Saboda ku samu shakuwa kai da ita. Ko da to ka nuna cewa kana har za ta gane. Idan ba ta gane ba, to ka iya fitowa ka nuna cewa kana son ta.
To shikenan Alhaji, ba damuwa, insha Allah zan gwada.
To shi ke. To Allah ya taimaka.
Amin amin Alhaji.
To sai na
Na gode Alhaji. Na gode sosai.
Sadiq, daman ba ta kuka fita da Abba ba? A tsaye kamar duniya ta yi maka daɗi.
A'a wallahi ba tare muka fita ba. Ai dole tabbas ki ganni cikin murna da jin daɗi, lallai daidai kika gani.
Lallai kam. Don haka mutane suke kiran Allah gagara misali. Sai ya faranta ma wancan, a can kuma sai ka ga ana baƙin ciki.
Gaskiya ne wallahi, Allah ya sa mu dace.
Abin da nake so ka min dan Allah, idan Abba ya dawo, ka ce masa ba ka so na, don ni ma ba na son ka.
Gaskiya ba zan iya taɓa ganin Alhaji in ce masa ‘yarsa ba ta yi min ba.
To ka ce an yi maka mata a ƙauyen ku. Sun aiko da haka.
Gaskiya ba zan taɓa yi wa iyayena ƙarya ba.
To abin da za a yi, duk abin da zuciyarka za ta yi maka daɗi, ni kuma ka baƙanta min. Na gode.
Sadiya, me kin fita kika dawo ranki a ɓace? Ki cire wannan magana daga zuciyarki. Idan kika ajiye ta a zuciyarki za ta sa ki lalace.
Mama, ina jin fa Abba ya faɗa wa Sadiq magana auren nan. Don na je na same shi sai wani murna yake yi.
A'a, kar ki mishi magana. Ni zan same shi da kaina.
To shi kenan, amma da wuya haƙon ya cimma ruwa. Dan yaron Abba ne, da a ce yaron ki ne, wallahi yau zai bar gidan nan.
Da wannan dan wannan.
Rikici a soyo iyayena sun hargitsan lissafina. Na fidda wanda nake ƙauna sun ce da ni wai ba
To ka ji abin da na gaya maka.
To Hajiya, zan gaya masa ke ce kika faɗa akwai matsala. Tunda kin ga shi bai gano matsalar ba.
Ka san me? Sa ni a cikin zancen ku. Na fi san kai da shi ne a cikin maganar nan, amma kar ka sa ni a ciki.
Hajiya, ina ganin abu ɗaya kawai ya dace mu yi.
Shi ne mai Sadiq?
Kawai na bar gidan nan zai fi min arziki.
Da niyya an kore ka ko ka gudu da kanka?
Kawai dai ina ganin akwai matsala, gwara na bar gidan nan. Saboda Alhaji yana son na auri Sadiya, ita kuma Sadiya ba ta so na. Saboda kin ga duk rintsi duk wuya ba za ki ƙi yarki ki so ni ba. In bar gidan kawai shine zai fi alkhairi.
A'a. Amma akwai wuta. Ka kashe wata matsalar wata za ta kunnu. Yanzu ya za ka yi da Alhaji?
Wannan tambaya ce Hajiya wacce ba ni da amsa a wajenta. Kawai shi Alhaji in ya zo zai ga gaba ɗaya kawai bana gidan gaba ɗaya.
Idan haka ne, ni na cire hannuna. Ka gane? Yarinya kawai ta je ta san yadda za ta yi ko ta nemi.
Me haka?
Na san ba za ki taɓa bijirewa maganar Abba ba. Na ji daɗin wannan shirin, ina mana fatan alkhairi.
Gaskiya ne ba zan bijire masa ba, kuma ba zan juya baya ba. Ba na son na cutar da wani, kuma ni ma ba zan so a cutar da ni ba.
Idan haka ne, to me zai hana a nema mafita?
Ni ma mafitan nake nema, kuma ina farin ciki.
Yalla bai. Ana jira kenan. Sadiya gida.
Lafiya ƙalau.
Sani sani.
To ko da gunka na zauna ne?
A ka san shi mai guri ko da ya tashi da wani dawo, dole wanda yake a gurin ya tashi ba shi gurinsa.
Sadiq kenan. Ana an taɓa aikin?
Wallahi Hajiya, ina ɗan goge-goge ne saboda sanyin iska duk ta kwaso ƙura.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya taimaka.
Hajiya, dama ina da tambaya.
To ina jin ka.
Wacce ta ce a yi mata alfarma sai nan da wata 2. Ni kuwa Hajiya kwata-kwata ban gane ba.
Abin nufi? In dai magana aure ne tsakaninka da Sadiya, sai nan da wata 2.
To Hajiya, idan haka ne su kuma masu zuwa gurin ta yaya kenan?
Sharaɗi bai hausu ba.
Gaskiya Hajiya, idan haka ne akwai matsala kenan.
To duk yadda za a nemi mata mafita shine maslaha da hanyar bi.
Shikenan Hajiya, na gode.
Rikici a so ni ban so ba. Adawa da so na sa ɗan ba. Ni kwanan kin gama wanke ni.
Na riga na fidda abin duba. Rikici a soyo iyayena sun
Sadiya, wani baƙo kika a cikin gidan nan ba ki gaya mun ba.
Na'am mama. Yanda ya tafi ya banni, haka kuka dawo kuka same ni.
Wallahi Hajiya, tare na gansu da wani azumi tana ba su lemo a gabana kuma ta bayan ta san yadda muke da ita.
Ok, kenan ma ƙara ta ka kai. Oh, na gane. A gidanmu ma kenan, inda a waje ne kuma sai in ce me.
Gaskiya haka ne bana son jin irin wannan a bakinka.
Sadiq, ka yi abin da zai amfane ka, ka bar wanda zai cutar da wani. Kashi na farko kenan, sai na ji na biyu.
Daga yanzu ka iya bakinka.
Rikici a soyo iyayena sun hargitsan lissafina. Na fidda wanda nake ƙauna sun ce da ni wai ba shi ba.
Rikici a so ni ban so ba.
Wato na kasance mai sa'a kuma na yi sa'a gashi na same ki a gida. Ya mutan gida?
Kowa lafiya ƙalau.
To madalla. Kuma na ga kamar fita zaki.
Gashi kuma tafiya zan yi unguwa, ban san yaya za a yi ba.
To in dai unguwar ba wata mai matsala ba ce, me zai hana ki bani dama mu yi magana daga baya kya je unguwar?
Haka ne, kada ka manta. Ba fa ka ce min za ka zo ba. Ganin ka kawai na yi. Kaga in na ce maka zan tafi, kamar ban da laifi.
Amma ai ni baƙonki ne ko?
Kawai dai ka yi haƙuri, don ina da uzurin yi.
To shikenan, in ba damuwa zan iya jiran ki in unguwar ba mai nisa ba ce, in kika je kika dawo sai mu yi magana ko?
In dai hakan ya yi maka, sai ka zauna. Ni kam ban san lokacin dawowata ba.
To ba damuwa, zan jira ki sai kin dawo.
Sai an jima.
Ai bai kamata in jira ta a ciki ba, bara in jira ta dai a waje.
Rikici a so ni ban so ba. Adawa da so na sa ɗan ba. Ni kwanan kin gama wanke ni.
Na riga na fidda abin duba.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Bawan Allah, wa kake nema ka nemi waje ka tsaya haka kuma baka yi magana ba?
Ki ɗau ma'aikatan mu da daraja ba.
Tana shiga gona ta.
Me yasa ne?
Za ka kau da kunnenka.
A matsayinki na matar aure.
Me kike tunkawa da shi ne?
Ku ji tsoron Allah.
Kina ɓata mana suna.
Kai abin da za ka yi su ma wani ka bar shi na.
Ma'aikaciya.
Ni fa da ni yallaɓai nake da ma'aikaciya.
Ya saki riƙe yaɗa abin da babu shi a ma'aikatar mu?
Kawai ka sa a kore ta.
Kuma a yau ɗin nan.
Idan akwai kuɗi akwai kaya mana.
Kaya iya kaya.
Ka kama mana hotel mana.
Kai jama'a.
Ma'aikaciya. Turka-turkar aikinta da kuma ganin cewar ita tudun na tsirarta ta ina ne za ta ƙyale mijinta kuma ta bibiyi jama'ar waje, sai dai kash a wajen neman gira akan rasa ido. Ta ina ne inda aka tsinci haƙori kuma a ce za a saka shi a baki, ba shi wa haka nan, sai dai neman sanin tsirar shine zai kai ta ga halaka. Ma'aikaciya.
Mu bari sai kowa ya tashi daga aiki.
Kuma kaga mutunci na fa ya kankaro.
Wannan ɗan a jaraba ta. Wai ke me kike nufi ne?
Baka da imani ne?
Ko ki zaman aure ko kuma ki zaman ofis.
Ciwon ƴa mace na ƴa mace.
Ma'aikaciya.
Ni abin da zai same ki shine bana so.
Ni zan je in gwada ta in ga har iya tsawonta.
Wani ya sa kafa mana.
Goyon baya da kika bani.
Ni fa da ni yallaɓai nake da ma'aikaciya.
Wannan wani irin abu ne?
Wai me ke faruwa ne?
Shakwa-shakwa da kuma tashi hankalin cikin wannan shiri kadai zai fayyace maka lalacewar yadda mata suke barin auren su sakaka, ta ina ne inda za a gano kuma ta ina ne inda za a hau, menene sakayyar abin. Ma'aikaciya.
Amma baby, tunda na ce na samu lafiya ai sai na fi.
Shine kuma aka fara ta kanki.
Mu je mu yi abin da ya kawo mu.
Lashira za a cuta.
Ni kin ga tafiya.
Ashe zargin mu kike yi ba mu sani ba.
Ma'aikaciya. Mashirin wannan shirin Mas'ud Rabi'u. Ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a tashar mu ta Mafarkin So TV. A nan ne kadai za mu riƙa saka muku shi duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Ma'aikaciya.
Hanyar da ta haɗa ni da kai ita ta haɗa ni da shi.
Ashe haka kika koma?
Dama can a haka nake.
Wato ba za ki daina ba kenan DJ.
Babu yanda za a yi ka canza ni.
Wanda ya ba da umarni Musa Adam Ramos.
Saboda ba za ki iya yin abin da ma'aikaciya take min ba.
Gaskiya ne ba zan iya ba.
Kina mu'amala da Dr. Salim a bayan fage ban sani ba.
Sai ka jira ranar girkin ka ta zo.
Sai ki canja wanda kika ga ya fiye miki.
Haka tunanin wani zai iya zuwa ya gan mu?
Ma'aikaciya.
Sa mana mana.
Tsalle ɗaya mai matuƙar ƙayatarwa.
Gwagwadare ne ya mana wallahi shine na kwana a gidan su ƙawata.
Ke yanzu mutunci ki nake dinga zuwa ɗakin saurayi?
To me a ciki gayyata ta yi.
Tsalle ɗaya.
Yau garin nan babu kwanciyar hankali babu kuma zaman lafiya. Domin talla ya tashi yau ba shi da ko sisi.
Kai wa yarinyar nan Talatuwa ce.
Tsalle ɗaya. Shiri mai dogon zango da zai fara zuwa a tagwayen tashoshinmu ta YouTube channel ɗinmu kamar haka. Hali Dubu Hausa TV tare da Ramos Hausa TV.
Haba gogo, ya za na shiga wannan hayaki? Salon kawai na zo ina kauri.
Tsalle ɗaya. Don ganin kitimurmurar da ke cikin wannan shiri sai ka kasance da mu a kowace Litinin. Kuma shiri za a fara shi ranar Litinin wanda ya daidai ga 19 ga watan 10 2020. Kar ka sake a baka labari.
Ana nuna miki layin da zaki bi kina tsallakan kunya?
Tsalle ɗaya ke jefa mutum rijiya amma sai ya yi tsalle dubu bai fito ba.
Kada ki kuskura ki ce za ki mai da karuwa 'yar iska. Duk inda kayana yake tun muna shaidar juna da ke, ki fito ki bani kaya.
Tsalle ɗaya.
Wato duk ƙanƙantar lemon tsami sai ka ji tsinkewar miyau.
Tsalle ɗaya. Kowace Litinin a tashar YouTube Hali Dubu Hausa TV tare da Ramos Hausa TV. Tsalle ɗaya. Tsalle ɗaya. Kar ka sake a baka labari.
Walƙiya na haskawa, na ga kyawun surar ka, damina kuma ta kankama yau ana marka marka.
Walƙiya na haskawa, na ga kyawun surar ki, damina kuma ta kankama yau ana marka marka.
Walƙiya na haskawa, na ga kyawun surar ka, damina kuma ta kankama yau ana marka marka.
Sallama a matakin farko bar zuwa gare na matattu. Zo ki auna min me zani kin sani din na yi karatu. Rarrafe ne farkon tashi makaranta na yi rubutu. Na yi musayar lambar bege 2 3 daga ninki na kamo.
Mi zance Hausa kam yare mai kyawu, ga cikinsa akwai zaurance. Kwankwasa kalmar motsi da yin hakan karar ƙofa ce, ko karin karar ƙarfe ke kararrawa ƙarfin sai da mu.
Kar ka yi mini bargar aiki, Hausa ni ma za na iya ta. Yau a ce ni ce matar ka, kaga murna ba ni guje ta. Ni amarya, kai kuma ango, zuciya ta kan ta kudurta. Buɗe baki ka ji miji na, fura da nono kuma sun damu.
In kika yi min satar kalla zuciya ta tana karewa. Kin sani da akwai ni da kishi wani ba na so ki kulawa. Manufar zance na shi nake kudirin aurewa. Yanzu ma na shaida wa gidan mu, je ki matan bai innar mu.
Na yi ma ajiya can kalbu har a fuskata na kamu. Ko ina ma ai shi ne mu ba a samun mai kushe mu. Ka tafa mai kyau na ba ka zo muje ga gonar lemu. Walƙiya ta ƙara yawa a sama, zo muje mu shige ɗakin mu. Walƙiya na haskawa, na ga kyawun surarka, damuna kuma ta kankama, yau ana marka marka.